Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wai shin ƙasashen Afirka, musamman Najeriya, shin ta san tarkon da take ƙoƙarin faɗawa, musamman wannan tarko da Yahudawan Yamma suka kafa? Wannan tarko ne mai matuƙar hatsari, wanda tarko ne da idan aka nazarce shi a bisa hikima da kuma fahimta bayan an yi falsafa da ilimi, haƙiƙa ana iya fahimtar cewa wannan tarko ne mai hatsari wanda zai iya jefa wato rayuwar miliyoyin 'yan Afirka, musamman ƙasar Najeriya, domin da ita ce babban abin hari cikin tashin hankalin da ba a san iyakarsa ba. Menene dalilinmu na faɗin haka? Ku biyo mu a cikin wannan dandali ko kuma cikin wannan batu da za mu yi fashin baƙi da kuma ƙarin haske kan ɓoyayyiyar manufa da ke ƙarƙashin ƙasa na wannan Yahudawan Yamman, wayanda suka ƙunso al'amarin, ko kuma mu ce suka rufe kura da fatar akuya domin yaudarar al'umma. Wannan al'amari an fara shi daga ƙasar Nijar da juyin mulkin sojoji, amma fa wannan ba shi ne iyakar abin ba, ba kuma shi ne manufar abin ba, don haka kar da ku ce ƙurunƙus. Akwai shauran batu wanda ya kamata kowa ya ba mu aron hankulansa da kuma tunaninsa da fikirarsa da zurfin yanayin da zai fahimci abin da za mu faɗa. Kuma dai wannan abu da za mu faɗi harsashe ne wanda mu muke gani a bisa yanayi da ke da tushe. Kai ma kana iya naka binciken domin gano abin da zai wadatar da kai ya baka wadatar zuci akan wannan ingiza mai kan turu da ake ƙoƙarin yi na afkawa ƙasar Afirka, wato da yaƙi wanda ƙarshe yaƙin zai je ya dawo ya zama abin da ba ma tsammani. Ku biyo mu dai don jin cikakken bayani kan wannan lamari. Labari da ɗumi-ɗuminsa, gwamnatocin sojojin ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Guinea Conakry sun yi kira da kakkausar murya ga ƙungiyoyin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka, wato ECOWAS, cewa a shirye suke su kai wa Nijar ɗauki idan har ECOWAS ta tura dakarun sojoji ta zuwa jamhuriyar Nijar, saboda yaƙar Nijar tamkar yaƙar ƙasashensu ne, a cewar su. To su ma fa suna nuna cewa wuyansu ya yi kauri, kuma ni a namu nazarin duk Najeriya ce ake ma wannan maƙarƙashiya. Dama dai tuni Turawa sun yi harsashen cewa Najeriya za ta tarwatse tun shekarar 2002. Allah ya nuna musu ba su suke da ikon hakan ba. Ya kamata hukumomin Najeriya su ankara da wannan makircin. Wannan batu ne da muka ɗauko wani ɗan Najeriya ya wallafa shi, ko kuma mu ce ya faɗe shi domin dai hukumomin Najeriya su hankalta. To haƙiƙa mu ma muna da ba'asi kan wannan batun nashi. Najeriya ko babu shakka ita ce wato kan gaba, kuma ita ce abin hari. Amma ku biyo mu don jin ƙarin dalilanmu kan hakan. Abu na farko da ya kamata al'umma su yi la'akari da shi kan wannan al'amari, musamman wannan rikici ko kuma ce tashin tashina da ana zaune ƙalau ana kuma gabatar da mulkin dimokuraɗiyya a can ƙasar Nijar. Kwatsam sai aka ji sojoji sun yi dirar mikiya ta yadda suka wofantar da mulkin, suka kuma ƙwaci mulkin da ƙarfin soji, wanda aka yi amfani da dakarun sojojin da ke amfani ko kuma ke aiki a fadar shugaban ƙasar wajen a tabbatar da an gabatar da wannan juyin mulki. Haƙiƙa kuma wannan juyin mulki ya tabbata, shi kuma shugaban ƙasa Bazoum ya saka hannu na barin aiki bayan sojoji sun tilasta shi a lokacin da suka damƙe shi. Tun a wannan lokacin wato ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka, wato ECOWAS, wanda ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya mai ci Bola Ahmed Tinubu, suka tsawatar wa ƙasar ta Nijar, musamman sojojin da suka ƙwaci mulki, cewa wajibi ne su gaggauta dawo ga mulkin ga wanda ya zama shugaban ƙasar Nijar ta hanyar dimokuraɗiyya, ba kuma ta hanyar karɓar mulki ta ƙarfin soja ba. Ta hakan ne kuma gwamnatin da ta karɓi ƙasar Nijar ɗin ta sojojin suka ƙi amincewa da wannan umarni da aka ba da. Duk da kasancewar wato dai ECOWAS ɗin ta tashi dakarunta na kusa da Nijar ɗin domin shiga cikin ƙasashen Nijar don tabbatar da sulhu da kuma tabbatar da cewa shi kansa wato Bazoum bai faɗa ga hallaka ko kuma cin wato wani yanayi da zai jefa shi cikin yanayin da ba a so ba. Hakan ce ta saka dai aka ta dambarwa da waɗannan mutane, wanda daga bisani dai suka tabbatar da juyin mulkin har suka kafa gwamnoninsu a jihohi guda takwas a faɗin Nijar ɗin, wanda hakan ta saka har sai da ƙasashen Afirka ko kuma ƙasashen ECOWAS wato suka ɗauki wasu matakai, wanda bayan sun zauna a babban birnin tarayyar Najeriya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato dai daga bisani aka yanke dukkanin waɗannan hukunce-hukunce, ko kuma mu ce aka sa wasu takunkumi kusan guda 10 masu tsauri ga ƙasar Nijar ɗin. Waɗannan takunkuman su ya kamata mu ji a yanzu. Takunkumin da aka jefa wa ƙasar Nijar ya haɗa wato da yanke alaƙar kasuwanci da ƙasar Nijar, da yanke alaƙar diflomasiyya da ƙasar Nijar, da kuma yanke alaƙar taimakekeniya da tallafi ga ƙasar Nijar, da kuma yanke wato taimakekeniya ta hanyar ba da wutar lantarki ko wani abu, wanda yanzu haka Najeriya ta yanke wutar lantarkin da ta ba wa Nijar. Kazalika ƙasashen ECOWAS da suka taimaka Nijar da wuta ta wasu ɓangaren su ma za su yanke wutarsu, da dai wasu dukkan wasu tallafi na more rayuwa. Sannan baya ga haka, wato dai har ya yau an tabbatar da cewa wato iyakokin sojoji ko kuma iyakoki na sararin samaniya ba a yarda jirgi ko kuma wani sojan Nijar ya keta ta wata ƙasa daga cikin ƙasar da take ƙarƙashin ECOWAS ba. Wato dai waɗannan matakan kusan za mu iya cewa matakai ne da ta yi wa ƙasar Nijar ɗin tsauri, wanda hakan ta saka Nijar ɗin ta yi tattaki, ko kuma dai ɗaya daga cikin shugabannin waɗannan ƙasashe kamar Mali da Gini ɗin, waɗanda suka yi ƙoƙarin cewa za su ba wa Nijar kariya, suka tafi ƙasar Rasha domin neman agaji daga can ƙasar Rasha na kawo musu ɗauki. Wannan al'amari akwai ban mamaki da ta'ajibi a ciki, domin dai wannan batu ne da ake gani wannan juyin mulki kai tsaye hannun Faransa ce tsamamo a ciki, kaso 100 hannun Faransa ne a ciki. Amma maimakon wato dai waɗannan mutane su kai kukansu ga Faransar, sai aka ga wato sun kai ga Rasha. Hakika wannan al'amari ne mai ɗaura kai matuƙa, wanda ba kowa zai iya fahimtar abin da ke ƙarƙashin ƙasa ba. Kuma kai tsaye mai Faransa take nufi da kusan Italiya da Germany? Domin mai mun ga dai cewa Faransa ta zo tana kwashe dukkanin al'ummarta da ke ƙasan Nijar ɗin. Kazalika daga bisani mun ga su ma Italiyawa su ma suna kwashe mutanensu da ƙasar Nijar ɗin. Hakika gobara ce dai take ƙoƙarin tashi, wanda an ce maganin ta Allah, tunda dai yanzu ECOWAS dai sun ce ba za su bari ba akan wannan batu, wanda mataki na ƙarshe da suke shirin ɗauka shine matakin soja akan ƙasar Nijar ɗin, wajen ganin dimokuraɗiyya ya ci gaba da rayuwa a ƙasar Nijar ba tare da an mai katsalandan ba. Yayin da su kuma wayannan ƙasashe guda uku, wayanda shugabanninsu suka tabbatar da cewa a shirye suke su ma su ba wa Nijar kariya, domin taɓa Nijar tamkar taɓa su ne. A yayin da shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa shi kuma yake tabbatar da cewa sun gama shiri, sun gama atisaye, yanzu sojoji fa a koyaushe umarnin shugaban ƙasa suke jira kawai domin afkawa ƙasar Nijar don tabbatar dimokuraɗiyya ta ci gaba da rayuwa. Hakika fara wannan fafatawa ba ƙaramin al'amari zai jawo ga ƙasar Afirka ba, domin kowace ƙasar Afirka za ta nemi wacce za ta goya baya tsakanin ƙasashen wato na ECOWAS ɗin da kuma waɗanda ba sa ƙarƙashin ECOWAS ɗin. Daga bisani kan Afirka ya ƙara rabuwa, yaƙi kawai shine zai tantance su waye za su rayu kuma su waye za su yi nasara. Duk mai hankali kuma duk wanda yake ƙaunar ƙasashen Afirka, to haƙiƙanin gaskiya babu wanda zai goyi bayan wannan dambarwa. Duk da kasancewar mun ji jiya shugaban ƙasa ya ƙara tashin wato kwamitoci daga ECOWAS da wasu wakilai daga nan Najeriya domin dai a je a ƙara tattaunawa da gwamnatin ta can Nijar ta soja domin dai a samar da maslaha. Domin dai idan aka ce za a yi amfani da ƙasashen ko kuma ƙarfin soja, to fa ƙasashen Turawan nan abin da suke buƙata kenan. Akwai kuma dama gaɓar da suke jira ta yadda za su ci gaba da hassasa rigimar nan domin Afirka ta tarwatse gaba ɗaya, wanda daga bisani su ƙara durowa Afirka in rigimar ta yi tsamari, ko su ƙare karɓe mulkin a hannun 'yan Afirka gaba ɗaya da nufin za su kwantar da tarzoma kafin su daga mulkin ga 'yan Afirka. Daga nan kuma wannan dama ba za ta ƙara samuwa ba, za a koma mulkin mallaka ne kamar yadda aka guje shi bayan samun 'yancin kai. Amma menene Ku nazarin ko tunaninku, muna jiran ku a comment section.